Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. Mun riga dai mun karanta tun kwanan baya cewa haƙƙu haƙƙu ɗin da ake yawan nanatawa a nan, domin a nan wurin an kawo haƙƙu ɗin sau da yawa. Haƙƙu littafi kitabuna yantiqu alaikum bil haqq walau ittaba al haqqu ahwa'ahum. Allah kenan shine al haqqu a nan, zalika anna Allah huwa al haqqu. Ja'ahum al haqqu, annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, atinahum bil haqqi, mun zo musu da gaskiya, shari'a kenan. Walau ittaba al haqqu ahwa'ahum, da dai Allah ya bi son zuciyar kafurai, ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu man fihin, da sama da ƙasa da abin da yake cikin su duka da sun ɓaci. Misalin abin da ake kiransa addini, kayi na yi, ka bari na bari, in ji Allah. Abin da ake kiransa kafirci, kayi naki, ka bari naki, shine kafirci. To da Allah yadda ya bar kafirai ɗin nan ya yi musu komai da komai kamar yadda ka jin nan dai, tun daga halittarsu ga yadda ya yi musu alherai, yadda yake bi musu da wannan irin alherai, amma duk da haka ya ce musu su yi, sun ce sun ki, ya ce su bari, sun ki bari. To da duk haka Allah ya gudanar cikin mulkinsa, da sama da ƙasa ta lalace. An ce sama ta dakata, sama ta ce ta ki, za ta sauko. An ce ƙasa kar ta yi motsi, ta ce ta ki, motsi za ta yi. An ce teku su zauna inda suke, suka ta yi, sun gaji da zama, za su tafi yawo. To yaushe za a zauna lafiya? Ai ƙasa, sama da ƙasa duk sai su rushe. An ce ƙasa, rana ta ce kai ni yau na gaji da fitowa, kullum fitowa, ni ba zan fito ba yau. Rani ya ce shi ba zai tafi ba. Damana ta ce ita ba. Duk abin da aka ce yayi ya ce ya ki, duk abin da aka ce ya bari ya ce ya bari, kamar yadda aka yi da kafiri. Ai da sama da ƙasa da abin da yake ciki duk da sun lalace. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu shay'in ya'rifu anni rasulullah illa usatal jinni usata bani adam. Komi ya yi imani da Allah, ya yi imani da ni, ya yarda ni manzon Allah ne, in ba kafirin ɗan adam ko kafirin aljani ba. Su kuma ɗan kaɗan ne, ko da suna da yawa ba za su iya cutan Allah da komai ba. Walau tawa alhaqahum, da Allah Ubangiji ya bi son zuciya irin na kafirai, ya gudanar da mulkinsa akan yadda suke so, la fasadat samawati wal ard, da samai da ƙasai sun ɓace, mun fi hinna da abin da yake cikin sama da ƙasa in duka. Bal atainahum bi zikrihim, abin mamaki mun zo musu da abin da yake akwai darajar su a ciki, ɗaukakar su a ciki. Annabi Muhammadu naku ne, balarabe ne, na garin ku ne, wanda an ce maka duk duniya duk halitta ba kamar sa, amma mutumin garin ku ne, bai sheka alfahari ba ka yarda da shi. An kawo maka littafi, an ce wannan littafi nan da aka kawo shi a garin ku tun da ake a duniya ba a taɓa kawo littafi irinsa ba, babu kamar sa a duk duniya, ba a taɓa saukar da irinsa ba, kuma za a sake ba, amma na garin ku ne da kuma bakin ku aka yi shi, da Allah wannan bai ishe ka daraja ba. An kawo addini mai daraja, duk addinan da kake jin labari wannan addini ya fi su daraja, amma a garin ku aka saukar wa wani balarabe dan uwanka, kuma da bakin ku aka saukar, don Allah bai sheka daraja ba. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumik, shi saukar da alqur'ani daukakan daraja ne gare ka, daukakan daraja ne ga mutanenka larabawa. Mu ko musulmi, samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama dan adam ne dan uwanmu, sannan Allah ya fifita shi cikin dukkan halitta, kuma ya ba mu dama mu bi shi, ya haɗa mu da shi mu bi shi, ya ishe mu daraja. Kuma littafin da Allah ya aiko ɗin nan gashi ne a hannunmu, wanda ba a taɓa littafin irinsa ba, wannan ma ishe mu daraja. Idan wayancan kafirai sun ki karɓar wannan daraja suna larabawa, mu ajama mun karɓi wannan daraja da Allah ya haɗa mu da wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ishe mu alfahari. Duk duniya in an yi taron annabawa namu yafi na kowa, ko a lahira aka yi taron annabawa namu yafi na kowa, in aka je nunin littattafai da suka zo daga Allah namu yafi na kowa, in an je nunin addinai wanda suka zo daga Allah namu yafi na kowa. Wannan ya ishe mu alfahari. Bal atainahum bi zikrihim, mun zo musu da wani abu ne na ɗaukaka darajar su, wa hum an zikrihim mu'ridun, amma duk da haka sun kauda kai sun ki karɓar wannan daraja da aka ba su.
أم تسألهم خرجا فخراج ربهم خير وهو خير الرازقين.
Am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khair wa huwa khairur raziqin. Ko kuma kana tambayan su wani lada ne akan wannan abu da ka kawo? Domin abin da annabi ya kawo ya same mu ne bakin wuta, saura kaɗan mu faɗa ciki, ya janye mu. Kuma da ya janye bai aje mu a daji ba, sai da ya kai mu cikin aljanna. Da Allah cikin aiki guda biyu na duk bai isa a bashi lada ba. Yanzu za a sa ka wani abu ne, wani wuri mai muni, kamar misalin kurkuku, Allah kiyaye. Sai wani ce ni in za ka bani dubu kaza zan yi yadda za a yi ba za ka shiga kurkukun nan ba, kuma kana da dubu kaza din, ya za a yi? Sai ka bashi. Za ka yi takarar wani mulki, sai kana shakkar ko za ka samu ko ka tabbata in dai ka bani dubu kaza kai ka ci tun daga yanzu, za ka bayar ko ba za ka bayar ba? To annabi da ya samu bakin wuta za mu faɗa kenan ya janye mu, da Allah bai isa mu bashi wani abu ba inda abun bayarwa ne, kuma ya kai mu har cikin aljanna ya ajiye mu, sai dai wanda ya ki. Domin annabi ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba, kowa sai ya shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Wanda ya yadda da ni ya yadda zai shiga aljanna, wanda ya ki ni ya ki shiga aljanna. Fahum an zikri mu'ridun. Am tas'aluhum kharjan, ko kuma wani lada ne kake nema ka nema ne a wurin su? Fa kharaju rabbi khair, qul la as'alukum li ajran in ajri illa ala rabbil alamin. Wato inda lada ne ma, ai ladan yana wajen wanda ya aiko shi, ba wajen wanda aka kawo aika su ne za su ba da lada ba. Kamar yadda lamarin ƙasa yake yanzu, kuɗinka naka ne amma sai ka ba da wani abu a sa hannu ka samu. To wai abin da yasa ya hana kuɗin ya fito ko baka ba da wani abu ba ne? Abin da yasa kafirai ba su musulunta barin nan koko sun nemi wani abu ne, sun kace sai sun baka wani abu ne ka fitar su daga wuta kai su aljanna ne? A'a, baka taba tambaya su komai ba. Fa kharaju rabbil khair, abin da Allah ya baka ya fi abin da wani zai baka. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurbi. Idan ma za mu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wani alheri sakamakon murnan abin da ya kawo mana, to sai mu so danginsa, mu so danginsa. Duk wanda aka ce jikan manzon Allah ne to mu so shi, duk wanda aka ce dangin manzon Allah ne to mu so shi, musamman malamai magadan annabawa mu so su. Abinda za mu yi masa kenan, ko mu yi masa salati, iyaka abin da ba kuɗi za mu ɗauka mu kai masa ba. Qul la as'alukum fa kharaju rabbi khair, kyautan da Allah zai baka ya fi abin da za su baka. Wa huwa shi Allah huwa khairur raziqina, shine fiyayyen wanda suke ba da arziki, inda akwai masu bayarwa ma, domin akwai masu bayarwa. Mutum yana wajibi ne ya ciyar da kansa, wajibi ne ya ciyar da matansa, wajibi ne ya ciyar da ƴaƴansa ƙanana, wajibi ne ya ciyar da uwarsa da ubansa, wajibi ne ya ciyar da dabbobinsa. Wannan dole ne. Duk wannan rizqun waɗannan abubuwa Allah ya ɗora maka kai ne zaka yi. Idan ka ki ba dabbobinka abinci, ka ki kai su gurin kiwo, sai hukuma ta kama ta sayar maka ta baka kuɗi a hannunka. To wai duk wanda zai ba da wani abinci ko saboda zumunta ko saboda kirki ko saboda tausayi, to Allah ya fi shi. Domin wanda ya ba da abun bayarwa ma ne Allah ne ma ya bashi. Wa khairur raziqin.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Wa innaka sanika ya rasulullah tad'uhum, kana kiran mutanen nan ne fa ila siratin mustaqimin, zuwa hanya madaidaiciya. Kana tafiya cikin daji sai ka gamu da wani mutum, ina za ka? Sai wuri kaza za ni. To kar ka ɗauki wannan hanya, wannan hanya ba ta da kyau, tana da muni, akwai ƴan fashi, ba ruwa ba abinci. Ga hanya mai lafiya ita za ka bi daga nan har inda za ka ba abin da zai cuce ka a hanya. Kai ko baka taɓa sanin wurin ba, da Allah ba za ka bi maganar wannan mutum ba? To annabi ya ce mana ga hanyar da za mu bi daga ita turturtur har cikin aljanna, har ma a wuce aljanna je fadan Allah. Wannan kuma hanya ce muguwar hanya ta shiga wuta. Saboda haka ne ma in ka dan taba tafiya kaɗan za ka tara an kange hanyar, ba dama a bi, sai dai wanda ya tsallaka. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Domin hanyar wuta a rufe take kullum, da ka zo yar tafiya kaɗan sai ka tara an sa katanga an fiye da tsawonka, sai dai in za ka ƙetare ba. Kuma Allah ce kada ka ƙetare. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan wurin fa an sa iyaka ne, kada mutum yadda ya ƙetare, in ya ƙetare zai fada cikin halaka a can. Saboda haka ne in kafirai sun je lahira a tambaye, ah, ga hanyar aljanna a buɗe, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ga hanyar aljanna a buɗe ba a taɓa tarewa ba, hanyar wuta kuma an gaya muku an kulle, sai dai mai ƙetarewa ya ƙetara. Ya ka ƙetaro hanya, ka bar hanya ka ƙetaro nan ka zo ka fada a wuta, kana da hankali kuwa? In law kunna nasu aw naqil ma kunna fi ashabi sayr. Ina hankali? Wanda yake da hankali ya bar hanyar aljanna ya bi hanyar wuta. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Wa innaka sanika ya rasulullahi tad'uhum, kana kiran mutane ne ila siratin mustaqim. Wannan wuri idan mutum ya duba cikin ahkamul qur'ani na Ibn Arabi, juz'i na 12, Shafi na 142, sidira ta 6, za ka samu shi mai sharhi ya ce da aka ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, ya ce ai tariqin qawimin allazi huwa tariqul janna. To ya ce as-siratu fil lughati at-tariqu, wa innama sumiya ad-dinu tariqan li'annahu tariqun ila al-janna. Wato abin da ake kira sirat da larabci hanya, abin da yasa aka kira addinin gaba ɗaya hanya ɗariƙa, domin ɗariƙa mai kaiwa zuwa ga aljanna ne. Kaga wannan ya saba da larabcin Kaduna. Larabcin Kaduna an ce in ka ji ɗariƙa to muguwar hanya kenan, in ka ji ɗariƙa muguwar hanya kenan. Wato sabil shine mai kyau, kuma akwai sabilal ghayyi, akwai sabilal mufsidina, akwai sabilal ladina la ya'lamuna, akwai sabilal mujrimina, duk wannan muguwar hanya ce. Ɗariƙa kuma akwai yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, wa alla istaqamu ala tariqati al-asqainahum ma'an ghadakan. Wannan ka'ida ce ba ta cikin lugar Larabawa, ba ta cikin istilahin musulunci, ba ta cikin kowane istilahi. A duba kowane littafi na luga, a duba a gani kamus, ba za ka ga wannan magana, wannan irin larabcin Kaduna ba, cewa in ka ji ɗariƙa mugu hanya kenan. Saboda haka ne ma muna roƙon 'yan jarida da ma'aikatan gidan rediyo don Allah su canja wannan ka'ida da waɗannan mutane suka ba su, ɗariƙan Anglican, ɗariƙan Protestants, duk wai saboda a ɓata ɗariƙa dai, a muzanta Sidi Abdul Qadir da jama'arsa da Shehu Tijjani da jama'arsa, a ce mission na Anglican, mission na Protestant. Don Allah muna roƙo a daina cewa ɗariƙa, ɗariƙa Anglican, wannan haramun ne, muzanta waɗannan waliyai in ce ɗariƙan Anglican, ɗariƙan Protestant, wai an riga an ji muguwar hanya ita ce ɗariƙa. Don Allah daina faɗin ɗariƙa, in za a faɗi mission a ce mission na Anglican, mission na Protestant, amma kar a ƙara cewa ɗariƙa. Don Allah muna roƙo a duba kowane ka'ida, waɗannan mutane su kawai suka ɓata wannan ka'ida don su ci mutuncin Sidi Abdul Qadir, Shehu Tijjani da jama'ansu. Wa innaka taqumu ila siratin mustaqim, ya Rasulullah, kana kiran waɗannan mutane ne ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya madaidaiciya.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati an sirati lanakibun. Wa innal ladina, sani waɗannan mutane, alladina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, lanakibuna, masu ƙi ne, masu bauɗewa ne, masu kaucewa ne, an sirati, ga barin hanya. Wato wanda bai imani ba shine baya kan ɗariƙa yake sukanta, inji Qur'ani. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati an sirati lanakibuna. Shin da Allah mutum bi wannan ya samu hanya yana kai, ya san inda za shi, wannan ko bai samu hanya ba, wane ne ya bata? Ma'anar ɗariƙa hanya. Saboda haka don Allah a daina cin mutuncin bayin Allah, kowa ya yi na gabansa, kowa ya kashe wutar gabansa. In mun je lahira an buɗe tanda, kowa ya ga inda zai je. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati, sani waɗannan mutanen da ba su yi imani da ranar lahira ba, lanakibuna, masu kaucewa ne, masu bauɗewa ne, masu fita ne, an siradi, ga barin hanyar ka ya Rasulullah. Istighfari hanyar manzon Allah ne, salatin annabi hanyar manzon Allah ne, la ilaha illallah hanyar manzon Allah ne. Yanzu ka gaya mutum ka ce mu yi addu'a ran da zaka mutu Allah ya sa kar ka faɗi la ilaha illallah, wa zai karɓa musulmi? A ba ta da kyau ne za ta yi ran da zaka mutu ka faɗa, kuma Allah ce ka yi da yawa, wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Bismillah.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. لا تجألوا اليوم إنكم منا لا تنصرون. Lokacin da muka kama su, in ranan kamun yayi mun kama su mugun kamu, suna ƙaraji ɗin nan, suna ƙaraji ɗin nan a duniya, ko suna ƙaraji a lahira, rabbana absarna wa samina farjina na marsaliyan inna muqinuna. Walau rahimnahum, da mun ji tausayin su, mun yaye musu wannan ƙaraji nasu, azaba da suka gani suke ƙarajin nan, ko wanda suka shiga nan, da mun ji tausayin su, wa kashafna ma bihim min durrin, muka yaye musu wahalar da shigar da su wannan wurin wahala, lalajju fi tughyanihim yamahuna, nan ma sai su ci gaba. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibuna. Ƙarya suke yi, ko da an yaye musu bala'i din sun koma halin su na daɗin nan shi za su dinga yi. Wato mutane wajen bala'i, shi yasa Allah kan sako wa mutane matsuwa da rashin lafiya. Wani in ya matsu yayi rashin lafiya sai ya koma ga Allah yana roƙon Allah yayi, Allah yayi, Allah yayi. Allah ya yi masa wa'azi ne, ka ji ba daɗi, eh, to da lahira ne ka shiga wannan azaba ba za ka fita ba har abada. Saboda haka kiyaye kanka, kar ka riƙa sabon Allah. In an ce ka yi ka yi, in an ce ka bari ka bari. Shi yasa aka ɗanɗana maka wannan azaba ta ciwo don ka san akwai azaba ta lahira. Azaban lahira fa ba asibiti zaka kwanta ba, ba a gida zaka kwanta ba, cikin wuta zaka kwanta. Kuma ba mutuwa balle a ce ka mutu ka shikenan ka huta.
To mun ɗanɗana maka wannan azaba ne don ka tuba ka daina mugun aiki. Haka in an ɗanɗana maka talauci, to wani in ya warke daga wannan rashin lafiya sai ya koma cikin sharrinsa kamar ma bai taɓa yin rashin lafiya ba. To saboda haka lalajju, ko da mun ji tausayin su mun yaye musu bala'in, lalajju sai su ci gaba su zarce su zurfafa fi ɗugyanihim cikin batan su, ya'mahuna suna kaiwa da kawowa cikin bata.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. ولقد حقيقة أخذناهم بالعذاب, mun kama su da azaba iri iri don dai mu tsoratar da su su dawo su musulunta. Annabi ya yi mutanen Qurayshawa addu'a cewa Allah ya ba su tsoro ya saukar musu da yunwa ta shekara 7 har su ji tsoro su musulunta, amma kuma sun sha wannan yunwa ba su musulunta ba. Shi yasa Allah yake faɗa mana a nan, walaqad haqiqa akhadnahum, mun kama su bil azabi famastakanu, amma duk da haka ba su kankantar da kai sun yi tawali'u sun karye ko sun koma ga Allah ba. Wa mastakanu rabbihim wa ma yatadarrauna, ba su yi tadarru'i sun koma ga Allah saboda wannan wahala da suka ji ba, duk ba su yi wannan ba.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin idza hum fihi mublisun. Hatta idza fatahna, suna nan suna kafircin su, mu sa musu yunwa don ta horar da su, ko mu sa musu ciwo don ya horar da su, amma duk da haka ba su horu ba, su tafi dai bari su mutu. Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin, sai ran da muka buɗe musu wata ƙofa ma'abuciyar azaba mai tsanani, wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futtihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bali walakin haqqal qawlu kafirin. Sai ran da aka je lahira a kora su a kai bakin wuta, sai a buɗe musu wuta, kamun su shiga sai mala'iku su tambaye su, kuna da hankali kuwa kuka zo wannan wuri? Ba a samu wanda suka muku wa'azi ba? Ina, ba mu da hankali. Kalma azaba ta riga ta tabbata, sai a tura cikin wuta. Saboda haka a tuba tun daga duniya, tun wannan lokaci bai yi ba. Idza hum fihi mublisun, a inda za su shiga su ɗebe tsammanin samun rahama.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Shi Allah nan wanda ya yi ku da ruwan maniyi da gudan jini da nama da kashi da zuba nama akan kashi da gyaran halittar ku, aka faɗa muku abubuwan da aka yi muku na sama da na ƙasa da abubuwan da ake saukarwa da abubuwan da suke fitowa kuna ci da ku dabbobin ku da dabbobin da abin hawan nan. Har yanzu dai bari a gaya muku, shi ne fa ya yi muku kunne, ya yi muku ido, ya yi muku zuciya. Kunne babban abu ne wanda da shi ake jin labari daga Allah, da shi ake jin labari wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ma Allah bai masa marufi ba, kullun dare da rana shi a buɗe yake don yana sauraron labari daga Allah. Ba kaman ido ba, ido zaka iya rufe shi ka buɗe, ka rufe, ba ka da iko ka rufe kunne ka buɗe, saboda kullun yana jiran labari ne daga Allah. Saboda shi ne security dukkan jikin ɗan adam. Abin da yake nema na amfanin duniya kunne yana sauraro ta ina zai ji shi, abin da zai cuce shi na duniya kunne yana sauraro ta ina zai ji shi ya guje masa, abin da zai amfane shi na lahira ta ina zai ji shi gashi a buɗe saboda ya gudu ya aikata, abin da zai cuce shi a lahira ya ji da kunnen saboda guje shi kar ya cutu. To idan dai mutum bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, to kunnensa bai masa amfani ba, bai ji labari daga Allah ya karɓa ba, bai ji labari daga manzon Allah ya karɓa ba, an karanta masa ayoyi duk bai ji ba, kuma idonsa bai masa amfani ba. Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Yace za mu nuna wa mutane alamomin mu, ayoyin mu, ka dubi gabar, ka dubi yamma, ka dubi kudu, ka dubi arewa, ka dubi kusurwoyi, ka dubi sama, ka dubi ƙasa, har jikinka ma ka duba za ka ga alamata. To in dai wannan idon kana zare shi kuru-kuru baka duban alamomin Allah su yi maka wa'azi, a ido ya tafi a banza, ya zama abun banza. Kunne bai ji gaskiya ya ɗauka ba, ido bai ga abun mamakin Allah ya musulunta ba, to ido ya zama abun banza, kunne ya zama abun banza. Wal af'ida, ha kuma zuciyoyi, domin Allah ya yi ɗan adam da wani abun ban mamaki a jikinsa. Wato kamar yadda yake akwai tauhidi, akwai sallah, akwai zakka, akwai azumi, akwai haji, biyar kenan ko? To haka ma ya yi shi Wajen kwanyan nan wajen tauhidi kenan, shine yafi komi komi a jikin ɗan adam, domin komi na ɗan adam mulkin kwanya ne, komi na jikinsa wato daga kwanya yake, tushensa yana kwanya, da umurninsa da komai yana. In kaga mutum ya motsar da hannunsa kamar haka, to daga kwanya ne. In ya motsar da kafarsa daga kwanya ne. In ya buɗe idonsa ko ya rufe daga kwanya ne. To daga nan ne wurin tauhidi. Zuciya a wurin sallah kenan, ciki wurin zakka, farji wajen kamewa. Dama shi hukuncinsa a kame a ɓoye, a kame a ɓoye. Azumi abu ne a ɓoye, sai Allah ne ya san shi, sai wanda ya yi shi ne ya san shi. Haka kuma farji. Amma kuma kafafuwa da hannaye, to nan ne wurin haji gaba ɗaya. To shi ainihin wannan kwanya ita ce dukkan ɗan adam ɗin a dunkule haka gaba ɗaya, tushen ɗan adam ɗin kenan gaba ɗaya. To idan ido da kunne su kuma suna nan, su ne za su yi magana, su ne security na komi. Ido in ya ga wani abu, maza maza ya jefa wa zuciya, zuciya ta ce ɗauko hoton abu mu miƙa wajen headquarter. Maza sai ido ya ɗauko hoton abin da ya gani nan da nan, sai zuciya ta miƙa cikin kwanya, sai kwanya ta ce abu kaza ne, sai ta ɗauki wannan hoto ta ajiye. In abu mai kyau ne a ce a nema, in abu mai muni a ce a guje masa. Sannan in kunne ya ji wani abu ya ba zuciya, sai zuciya ta ce to a je a yi recording abin, maza maza mu kai headquarter. Sai a yi recording abin, sai a miƙa wajen kwanya, sai ta karɓa ta ajiye. In abin ana so ne kwanya ta gaya wa zuciya a ce a nemo, in ko abin ba a so ne a ce a gudu. To saboda haka ne idan mutum abin da duk zaka haddace, ai kunnen ne ya yi recording abin ya miƙa zuciya, aka je aka yi naɗe aka ajiye kaset ɗin a cikin kwanya, randa za a nema sai a mayar a sa. Ha kuma duk abin da ka na taɓa ganin sa wannan ba na taɓa ganin sa ba kai na ganka wuri kaza, to dama idon ka ya an ɗauko hotonka an miƙa an ajiye cikin kwanya kenan. To duk komai motsin ka na jikin ka daga kwanya ne. Ko abin mamaki, ita kuma zuciya nan aka ajiye jini, kwanya tana yawo ta mamaye dukkan jikin ɗan adam. Jini kuma shine ƙarfin da yake in an ba da umarni shine zai ɗauki ƙarfin da zai za aikin da za a yi. Saboda haka in ba jini, kwanya ko ta ba da umarni ba za a iya ba, don ba ƙarfi. Sannan kuma shi jinin kuma yana jira sai abin da kwanya ta ce, nan ne wurin ƙarfi. To zuciya sai ta zama kamar nan ne sakatarin gwamnatin ɗan adam, kwanya kuma ita ce headquarter na shugabanci. Komai daga wannan abubuwa guda biyu yake. To saboda haka aka ambace su guda uku kawai. Huwa an sha lakum sam'a wal absara wal af'ida. Shikenan dan adam ya kare kenan. Wato waɗannan abubuwa, sauran abubuwa duka masu karɓan umurni ne, da kunne da ido wanda su ne hadiman zuciya da kwanya, to su ne suke ba da umurni. In an ba su umurni, hannu yayi kaza, kafa ta yi kaza, baki ya ce kaza, ido ya ga kaza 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 kaza. A ɗauko rikodin a kai a ajiye na wajen kunne kenan, a ɗauko hoto a kai a ajiye na ido kenan. Saboda haka abin da ka sani in ka sake ganin sa sai a ɗauko a ce ai na taɓa ganin sa a wuri kaza. To saboda haka da an faɗi waɗannan abubuwa, to ɗan adam an gama da shi kenan, sauran mabiya. Wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a, Allah nan shine yayi muku kunne wanda za ku ji labari daga Allah, abin da zai amfane ku yi. Wal absara, Allah ya muku ido wanda za ku ga abubuwan mamakin Allah. Duk inda ka raba idonka abun mamakin Allah za ka gani, ko baka gani ba dai akwai shi, ko baka gan shi ba akwai shi, akwai mamakin Allah cikin kowane abu. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Wal absara wal afida da zuciya. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne masu godiya cikin bayina. Wa qalilun min ibadiyash shakur, masu godiya cikin bayina na wannan ni'imomi yan kaɗan ne. Da mutum idon sa yayi rashin lafiya sai aka yanka masa kuɗi, ya ce ba da kuɗi, sai wani ya ce nawa ne kuɗin, sai ya biya maka. Da Allah zaka mance da wannan mutum da ya biya kuɗi aka yi maka maganin ido? To wanda ya maka idon fa ya ce maka yi sallah ka ki? In kunnen ka yana ciwo ka damu ka je likita an yanka maka kuɗi, sai baka da kuɗi, sai wani ce nawa ne kuɗin, sai ya biya. Da Allah zaka mance alherin sa? To Allah da ya maka zuciyar fa, ya maka kunnen fa, haka zuciyarka in tana rashin lafiya. Saboda haka ga iska muna shaƙa a kyauta, ga ruwa muna sha a kyauta, ga abinci, ga komai, ga lafiya, ga gaɓoɓi, duk Allah ne ya mana. Sanda ya ce mu zo mu bi shi, mu ta zagin waliyansa, mu ta zagin annabawansa, haka ne sakamakon? La tattakhidhu aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Wa huwa allazi zara'akum fil ard wa ilayhi tuhsharun. Wa huwa, karku mance Allah nan fa shi ne ya zurriyantar da ku a bayan ƙasa, wannan dan wannan, wannan jikan wannan, wannan dangin wannan, wannan dangin wancan, kuna amfanar da juna da sunan zumunta. Allah ne ya muku wannan. Wa huwa allazi zara'akum fil ard, ya watsa ku a bayan ƙasa. Wa ilaihi tusharuna, kuma za ku rayu, za ku mutu, kuma za a mai da ku wajen Allah. To ku san irin komawa da za ku yi wajen Allah, ku yi kyakkyawan komawa ba mummunan komawa ba. Misalin kamar mai dukiya ya ba mutanensa kuɗi su je su yi masa aiki a wani gari wanda za a samu cin riba, su dawo. Sai suka tafi, wannan maroƙa ne, matan banza ne, giya ne, wannan ko ta yin aikin.
Saboda ina wasu abubuwa wanda ban hada ba tukuna. To saboda haka in mun zo duniya ya kamata mu tsaya mu yi wa Allah aiki, tunda za mu koma wajen Allah ne fa kuma zai tambaye mu. Saboda haka mu yi kyakkyawan aiki. Aikin ko shine abin da aka samu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Bismillah.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wa huwa alladhi yuhyi wa yumiit wa lahu ikhtilafu al-layli wan nahar afala taqilun. Allah nan dai wanda ba wani sai shi, mamallakin komi da komi, kowa da kowa ɗin nan, shine yuhyi wa yumitu. Shi yake rayawa, ya raya ruwan mani ya mai da shi mutum, wa yumitu, matar da shi kuma ya dawo wajensa, saboda an riga an faɗi tusharuna, ba faɗi na ukun ba. Bayan an raya, in an mutu kuma za a dawo wajensa. Wa huwa allazi yuhyi wa yumiit wa lahu ikhtilafu al-layli wan nahari. Ikhtilafu al-layli wan nahari, canjawan dare da rana, dare ya zo rana ta dawo, dare ya zo rana ta dawo, dare ya zo rana ta, wannan ya zo wannan ya koma, wannan ya zo ya koma. To ya ishe ka sanin kenan in an mutu din za a tashi. Idan rana ta faɗi to wuni ya mutu, dare ya zo. Idan rana ta sake fitowa to dare ya mutu, rana ta zo. To komai yana hannunsa ne, yana jujjuyawa yadda ya ga dama. A tsari kuma wani lokaci daren ya fi yawa in rana ta koma kudu, kudancin duniya. Rana ta fi yawa in rana ta koma arewacin duniya. Dare da rana su yi daidai lokacin da rana take khatul istiwa, wato tsakiyar duniya. Duk dai nasa ne. Wa lahu ikhtilaful layli wan nahar afala taqilun. Ba za ku lura ba ne ku hankalta ku ga komi na hannunsa? Shi ya kamata ku bautawa ba dodo ba, shi ya kamata ku ji maganarsa ba maganganun masu zagin annabawansa ko masu zagin waliyansa ba.
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Bal qalu misla ma qala al-awwalun. Maimakon su yi izina su wa'azantu su bi hanyar kirki din, a'a, misla ma qala al-awwaluna, wato yadda mutan da suka yi ɗin nan, maganganu irin na mutan da ɗin nan, mutanen da mun wuto kisa Annabi Nuhu, in huwa illa rajulun bihi jinna, wato in huwa illa rajulun bihi jinna. Mutanen Annabi Nuhu suka ce mahaukaci ne, suka ce yuridu an yatafaddala alaikum, mulki yake nema. Suka ce a yana cin abinci kawai yadda mutane suke cin abinci. Waɗannan ma sun ce lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnunun bihi jinna. To duk abin da aka mutanen da suka faɗa nan, ya'kulu ta'ama yamshi fil aswaq, mai cin abinci yaushe zai zama annabin Allah? Mutum yaushe zai zama annabin Allah? Sannan kuma ko dai abin sihiri ne, ko hauka ne, ko neman girma ne, duk abubuwan da suka faɗa dai su kafiran Makka sun faɗi abin da mutan da suka faɗa. Bal qalu misla ma qala al-awwalun. Qalu.
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman inna lamab'uthun. Abinda ina daga cikin abubuwan da suka faɗa, kamar yadda mutane Annabi Hud, aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun, hayhata hayhata lima tu'adun. Su ma Qurayshawa sun faɗi haka. A kaji abun mamaki. A idza mitna, yanzu in mun mutu, wa kunna turaban, muka zama ƙasa, muka zama kashi, muka zama ƙasa, sannan za mu inna lamab'usuna, za a sake tashin mu zama khalqan jadidan, wata sabuwar halitta. Har kasusuwa suke ɗaukowa su kawo gaban su karkaɗa. Muhammadu, ka ji tsoro, kar ka riƙe wa Allah ƙarya. Yanzu kashin irin wannan ne Allah zai mai da shi abu mai rai kamar da? Ka ji tsoro, ka daina yi wa Allah ƙarya. Wai in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kaziban wa ma nahnu lahu bimu'minin. Hal adullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzzaqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Aftara ala Allahi kaziban am bihi jinna. Bal alladhi la yu'minu bil akhirati fil adhabi wad dalal ba'id. To waɗannan abubuwa cewa ba za a tada matattu ba, abin da kafirai suke faɗi kenan, yadda suke cewa in an mutu ba za a tashi ba, in a inna lamab'usuna, yanzu bayan mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, wai za a sake tashi mu zama mutane? Allah ya ce awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Da Allah ka ga wai dan abin da na halitta kwanan baya da ruwan maniyi da ruwan lalataccen ruwa da ruwan maniyi yanzu ya zama ƙato, wai da ni yake jayayya, wai ba zan iya tashin sa ba. Allah da yayi kai kasa ta da kai.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qabl in hadha illa asatirul awwalin. Ai an sha faɗin wannan magana, an sha faɗin cewa za a mutu za a tashi, za a mutu za a tashi, tun iyaye da kakannu ake faɗin za a mutu za a tashi. To yaushe aka taɓa tashi din? Magana hira ne kawai, maganan banza, maganan banza ne, hira kawai ake yi, wai in an mutu za a tashi. An daɗe ana faɗin haka iyaye da kakannu, maganan banza ne, hira.
Ba wani in illa hayatuna duniya, ba wata rayuwa sai rayuwar duniya kawai. Wanda ya rayu ya rayu, wanda ya mutu ya mutu. Idan an haifi waɗansu kuma sun rayu, iyakanta kenan. Laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qablu in hadha, wannan magana, illa asadirul awwalin, magana ce ta hira, magana banza kawai ake cewa in an mutu za a tashi ɗin nan. Wai haka suke fara su fa kafirai, ba mu ba.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Kuma wai kuna rena ikon Allah ne? Allah ba shi da ikon yin haka ne? Ba shi da ikon yin haka ne? A antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wa arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Yanzu halittar ku da kashe ku da raya ku yafi shi yafi wannan halittar sama da ƙasa? Mai iko irin wannan ce wai raye matacce kawai ba zai iya ba? Kuma kullum kuna ganin kuna shuka gero da dawa da masara, bayan kun zuba su bayan sun mutu kun sa su a kabari, Allah ya sake raya su, su komo su yi masara irin ta bara, gero irin na bara, dawa irin ta bara. Ku din ne kuwa kun gani da idon ku. Sannan ku ce Allah in kun mutu an zuba ku a kabari, an shuka ku, an binne, in lokacin tashi yayi ba za ku tashi ku zama mutane irin na da ba? Ai za a laqad wa'idna nahnu aba'una hadha min qablu in hadha illa asatirul awwalin. Qul, tambaye su, liman al-ardu wa man fiha, shin ƙasar duniyan nan gabaki ɗaya waye yi ta kuma ta wane ne da abin da yake ciki duka? Lillahi ma fi samawati wa fil ard. Allah yakan mallakar da mutane gari, ya ce wannan shine sarkin gari kaza, ya mallakar da mutane gidaje, wannan shine mai gida kaza, ya mallaka musu dabbobi, wannan shine mai dabbobi iri kaza, ya mallaka musu kuɗi, amma da su da kayan nasu duk shi yayi su kuma nasa ne har yanzu. Amma bai fasa akwai mulki ba, amma komi da komi nasa ne. Allah ba kamar makerin mota ne ba. Makerin mota in ya kera ya gama ya sayar, in mai wanda ya ja ya ja ya tafi, to makerin mota bai san abin da mota take ciki ba, ko ta faɗi tana rami, ko tana zaune a wani wuri, ko tana menene, bai sani ba. Amma Allah kam duk abin da har yanzu yana hannunsa bai rabu da shi ba. Yana ƙara shi in mai bukatan ƙari ne, yana rage shi in ƙarfinsa ya tuƙe. Liman lardu man fiha, ka tambaye su wane ne yake da ƙasan nan da abin da yake cikin ƙasan nan duk na wane ne? Liman lardu fiha in kuntum ta'lamun, in kun sani ku ba da amsa. Sai yaquluna lillah.
سيقولون لله.
Nan da nan za su amsa maka, su ce maka ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce.
قل أفلا تذكرون.
Qul afala tadhakkarun. Ma dalla, tunda kun san ƙasar nan dai Allah ne ya halicce ta, shi ya halicci duk abubuwan da suke cikin ta, kuma har yanzu komi nasa ne a cikin ƙasar da ƙasar duk gabaki ɗaya, kun san haka. Ko afala tadhakkarun, me yasa ba za ku wa'azantu, ku sa hankali, ku sa hankali ku bi Allah nan mai wannan irin iko mai ban mamaki?
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. To yanzu an tayi daga ƙasan da muke, ƙasa kan ba a nan muke ba, to yanzu za a kai mu kuma inda muke daga ido mu kalla, mu duba mu gani. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ka sake tambayar su, wane ne ubangijin sammai guda bakwai, waye ubangijin al'arshin nan mai girma, waye mai su?
سيقولون لله.
Dole za su ce lallai Allah shine mai sama, sammai guda bakwai din shine mai su da abin da yake cikin su duka, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma din. Wato da za a tattara sammai gabaki ɗaya guda bakwai, in an sa su cikin kursi sai su zama kamar sisi sisi guda bakwai ka jefa cikin katuwar garkuwa. In kuma an je wajen magana al'arshi kan ba a magana. Wato abin tunda Allah azim, Allah shine azim, amma kace Allahu la ilaha rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. To wannan shi kadai ya san iyakan girman sa yadda ba zai kwatanto ba kenan.
قل أفلا تتقون.
Qul afala tattaqun. To ma dalla, tunda dai kun san Allah shi kadai ne ma'abucin sammai guda bakwai da abin da yake cikin su duka, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma, kun yarda kun tabbatar, to me yasa ba za ku ji tsoron sa ba? Duk abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Ka tambaye su har yanzu ya Rasulullahi, tambaya ta ƙarshe, domin an riga an gama hawa. Ardu dai maqamul islam ne, alamun nasut.
Sammai kuma duk gabaki ɗayansu alamul malakut. To, yanzu an wuce alamun nasut inda Islam, an wuce alamul malakut wurin iman, yanzu an tasamma wurin ihsan kenan. Kul man biyadihi, inda ba komi ba kowa sai Allah. Kul man biyadihi malakutu kulli shay'in, sake tambayar su, shin wa yake riƙe da dukkan mallakan komi da komi? Malakutu kulli shay'in, an bar ambaton ƙasa da sama da hujubai da al'arshi da komai, a tambaye su shin wanne ne, wa yake da mallakar komi da komai a cikin hannunsa? Komi na hannunsa, wa yake da mallakar komi da komai? Ba ce ba mulku ba, sai aka ce malakutu don mubalaga. Malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru, shine wanda in ya tseratar da mutum ba mai masa azaba, wala yujaru alaihi, shine wanda in ya ce aiwa mutum azaba ba wanda zai karɓe shi. Waye wannan? Sai yaquluna lillah. Man bi yadi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wala yujaru alaihi in kuntum ta'lamun, in kun sani ku faɗa.
سيقولون لله.
Lalle da sannu za su ce ba kowa sai Allah shine mai waɗannan abubuwa.
قل فأنى تسحرون.
Kul ka ce fa anna tusharun, tunda yake kuna da hankali irin wannan wanda zai iya gane ba wanda yake da ƙasa guda bakwai da abubuwan da suke cikin su duk sai Allah, ba wanda yake da sammai guda bakwai da al'arshi mai girma sai Allah, ba wanda yake mai mallakar komi da komai yana hannunsa sai Allah shi kadai. To dan me za a raba ku da hankalinku a muku sihiri ku zama ba ku da hankali? Wato in Allah ya kira ki walillahi khaza'inus samawati wal ard, yayi sake kirari ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Komi da komi ajiyarsa na hannuna in ji Allah, komi da komai. Wato halittar nan gabaki ɗaya da babu ita, ba sama din, ba ƙasan, ba al'arshin, ba komi, ba kowa, ba komi sai Allah shi kadai. Amma a cikin iliminsa ya san zai yi halitta, duk abin da ba halitta ba lokacin babu shi, amma a cikin ilimin Allah ya san zai yi su amma babu su. To haka da aka kawo su ma ba abin da aka canja. In ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, abin mamaki yanzu in kai sallah raka'a biyu to kana tare da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka gaishe shi ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, gaisuwar Allah ta tabbata gare ka ya kai wannan babban manzo. Idan fa baka gabansa to kai ƙarya kenan. A musulunci ko ƙarya haramun ne ko a waje da sallah balle cikin sallah. Idan ka yi tuna kace ah to wai shi annabin nan duk duniya ko ina ana sallah, kuma yaushe zai gama da wannan ya gama da wancan ya gama da wancan, kowa yana magana da shi kadai. Sai ya ce maka ai shi asirin Allah ne. Allah kuma ya ce huwa ma'akumu aina ma kuntum, duk inda kuke kuna tare da Allah. Shi kuma Allah ya ce komi nasa yana wurinsa, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, komi nawa yana wurina. Yanzu ka tambaye ni wani abu nace eh ina da shi amma yana Bauchi, me kenan? Na kasa. Ko na kasa da na rai ce gashi. To Allah shi duk in komi nasa yanzu nan komi yana wurinsa ne. Saboda haka yanzu kana nan Kaduna in ka buɗe BBC ba kai ka je ba, ba su suka zo ba. In dai Allah yana wurin inda kake nan BBC ma tana wurin, abun kamawa ne babu. In ka buɗe Jamus, ka buɗe America, ka buɗe ko da satellite ka gani, to ba kai ka je wurin ba, ba kuma igiya ka sa ka dauro ba, ba su suka zo ba, ya aka yi? A ai Allah yana wurin ka ko? To ai kuma Allah ya ce komi nasa kuma yana wurin sa. To abun kamawa ne dama babu. To halitta ma ga baki ɗaya ga yadda take wajen Allah balle Annabi Muhammadu. In aka yana ko ina sai ka damu. Komi na Allah ba Allah ce abin yana hannunsa. Wa in min shay illa indana, komi yana wurin mu. Kamun ka je kaza in huɗu. Saboda haka komi na Allah yana wurin Allah, kuma ko ina Allah yana nan. Allah fa mai iko ne, ba a kwatanta shi da misali ko da hankali. Kaddara Allah ya wuce ƙarfin haka.
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Bal atainahum bil haqq, wallahi mun zo wa mutane da gaskiya. Annabi Muhammadu gaskiya ne, Qur'anin da ya zo da shi gaskiya ne, addinin musuluncin da ya zo da shi gaskiya ne. Duk wanda ya saba wannan, wa innahum lakazibuna, sun yi ƙarya. Duk waɗanda suka saba wa Allah gaskiya ɗin nan, suka saba Annabi Muhammadu gaskiya ɗin nan, suka saba Qur'ani gaskiya ɗin nan, suka saba musulunci gaskiya ɗin nan, to su suka yi ƙarya. Bal atainahum bil haqq, haƙiƙa mun zo musu da gaskiya. To gaskiyar nan kowace in aka taba sai ta koma wajen Allah. Gaskiyar musulunci ta koma wajen Qur'ani, Qur'ani ya koma wajen Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya koma wajen Allah, sai gaskiya ta zama guda ɗaya. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin.
Gaskiya Allah kenan. Bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqu, gaskiya annabi Muhammad kenan. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum al-haqu, al-haqu min rabbika, al-Qur'ani kenan. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. To waɗannan haƙƙun nan duk wanda ya saba musu shi yayi ƙarya, ko duk duniya ce ta taru ta faɗi wata magana ko ta aikata wani abu ta ce wannan yayi dace, yayi daidai, ya zama gaskiya, amma Allah ya ce ƙarya ne, annabi ya ce ƙarya ne, Qur'ani ya ce ƙarya ne, musulunci ya ce ƙarya ne, to wa innahum lakazibun, sun yi ƙarya.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون. Ƙarya kafirai suke yi da suka ce Uzairu ibn Allah, ƙarya suka yi. Wanda suka ce Uzairu dan Allah ne, sun yi ƙarya. Wanda suka ce Masihu dan Allah ne, sun yi ƙarya. Wanda suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne, sun yi ƙarya. Allah bai taɓa yin ɗa ba. Mattakaza Allah min waladi, bai taɓa yin ɗa ba. Ɗa ai sai gajiyayye wanda yake buƙata shi ke ɗa, yana tsoron in ya mutu kada kayan sai lalace, ko in ya rashin ƙarfi dan sai taimaka masa. To Allah duk wa'annan sun koru gare shi. Yin ɗa ai gajiyawa ne, wanda aka haife shi ke aihuwa. Allah ya wuce nan. Mattakaza Allah min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, ko ba wani abin da ake ransa wani Allah tare da Allah. La ilaha illallah, ba wani Allah in ba Allah ba, Allah shi kadai ne Allah. Wa ma kana ma'ahu min ilah, wato korewan shariki da korewan ɗa shine korewan shariki, korewan shariki shine korewan ɗa. Cewa Allah ba shi da wani Allah tare da shi, ba shi da ɗa, to duk wannan da ka faɗi ɗaya, ɗayan ma ya tafi. Domin inda yana da ɗan ma, ɗan ma in ya riga zai nemi masa juyin mulki, domin an ga ɗa ya masa juyin mulki, ɗan nasa in ya riƙa shi ma zai nemi yi masa juyin mulki. In kuma da wani sarki tare da shi mai sunansa, to zai yi ta ƙoƙari ya nemi ya rinjaye shi, su yi ta faɗa, su yi ta yaƙi kamar tsakanin India da Pakistan akan Kashmir, sai su yi ta faɗa akan wani abu kankani. Da akwai wani Allah, amma sama tana tafiya daidai, ƙasa tana tafiya daidai, komai yana tafiya daidai, kuma komai yana hannunsa shi kadai. To wannan yana nuna maka ba shi da ɗa, ba shi da abokin tarayya. Mattakaza Allah min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Da da wani Allah tare da Allah, to da kowane Allah sai ya tasan mayaƙan ɗaya Allah, ya ta rage masa ƙarfi har ya ƙare shi, shi ko wannan ya tasan wannan Allah, ya ta rage masa mutane har ya ƙare shi, kowanne sai ya tafiyar da abin da ya halitta. La zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowanne sai ya tafiyar da abin da ya halitta saboda ƙoƙarin wanda yake so ya rinjaye shi. Wala ala ba'dhum ala ba'd, idan ko wannan Allah ya ƙare ƙarfin wancan Allah, to wannan Allah zai hau kan wannan Allah kenan, ba za a ƙara jin sunan ɗaya Allah ba. An yi haka ba yi haka ba. Wala ala ba'dhum ala ba'd, subhanallah. Wato tsarki ya tabbata ga Allah amma ya sifuna gabarin abin da suke sifanta Allah cewa yana da abokin tarayya ko yana da ƴaƴa, wannan ya koru ga Allah.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Alimul ghaibi wash shahadati fata'ala amma yushrikun. Allah nan shine alimul ghaibi, masanin abubuwan da suke fake, wash shahadati, masanin abubuwan da suke bayyane. Alimul ghaibi wash shahadati fata'ala amma yushrikuna, ya ɗaukaka gabarin abin da suke haɗa masa da shi. Shi gaibu a wurin Allah, wato yana gaya mana yadda za mu fahimta Allah shine masanin gaibu, amma in ba haka ba shi Allah babu gaibu a wurinsa. Wato abin da Allah ya kasa gaibu ya musu hawa biyar, kamar yadda yawanci mukan yi wannan magana in mun zo kan ayoyi irin waɗannan. Gaibu na farko ba wanda ya san shi banda Allah shi kadai, ko Annabi Muhammadu bai san shi ba. Ana samun ayan suratul Naml tana faɗin haka, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sama da ƙasa sai Allah shi kadai. To wannan ana nufin gaibu wanda Allah ya kaɗaita da shi kenan, wato kunhul haƙƙinsa tsakanin huwiyarsa zuwa ahadiyarsa. Amma in an fito daga ahadiyya zuwa ahmadiyya, to za a samu Muhammadu ya san wurin. A cikin Ali Imran zaka samu wannan wurin. Allah yana cewa, Allah alimul, Allah yana cewa, a cikin Ali Imrana yake cewa, وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. وما كان الله ليطلعكم على الغيب, Allah bai zamo zai nuna muku ghaibinsa ba, walakin amma yajtabi zai zaɓi min rusulihi daga cikin manzaninsa man yasha.
Duk manzanni zaɓaɓɓu ne, in an ce za a sake zaɓen wanda ba kamar sa wa kenan? Annabi Muhammadu. Saboda haka yake cewa li waqtun ma Allahi la yasuni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Wato tsakanin ahadiyya da ahmadiyya kenan, shi kadai ne masanin wannan wurin. Saboda haka Allah yake cewa qul huwallahu ahad. To akwai gaibu na uku, shi kuma annaba su kadai suka san wannan gaibu. Ana samun ayar a cikin suratul jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine masanin gaibu, ba zai nuna kowa gaibun nan nasa ba, sai dai yardadde daga cikin manzanni. Ai duk manzanni yardaddu ne ko? To sun san gaibu kenan. To akwai na huɗu, na kusa da ƙarshe, shine na sakatarorin annabawa, wato siddiƙai kenan. Wanda Annabi Yusuf yana kirari a lokacin da yake siddiqiya, kamun a tabbatar masa da manzancinsa: Yusuf ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simani yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrun wa ukhra yabisat. Kuma ya ba da labarin abubuwan da za a yi, shekara 7 za a yi kaza, shekara 7 za a yi kaza, wasu shekara za a yi kaza da kaza, duk ya ba da labarin shekaru masu zuwa. Kuma wa nabiyukum bima ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum, in ji Annabi Isa, ko da yake wancan ya koma ga annabawa. A cikin siddiqai sai na Abubakar shine shugaban su a cikin shari'a musulunci. Da ya zo rasuwa ya gaya wa yarsa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na baki kwandon dibino 20, baki sa an kwashe ba, in na mutu fa to ba zai zama naki ba, zai zama kayan gado. Ku kuma masu gado na ma huma illa akhawaka ukhtaki, ku masu gado na ku biyar ne, yan uwanki mata guda biyu, yan uwanki maza guda biyu. Tace babana na san yar uwata Asma'u da ni, na san kuma dan uwana Abdurrahman, na san dan uwana Muhammad, to wane ne na wace ce ta ukunta mu mata da kace akhawaki wa ukhtaki, yan uwanki maza guda biyu, yan uwanki maza guda biyu. Sai ya ce mata zatu badnin uraha jariya, in na mutu bintu Kharija za ta aihu, amma mace za ta haifa bayana. Kuma aka haife ta, ta zama ta matar din, ta rayu gidan Ummul Aisha. Sai na Umaru ya neme ta aure ma abin ya gagara, da kyar aka mai da shi wajen auren kyar Sayyidina Ali. To kaga wannan duka gaibu ne. Sai na Umar ce aljabal jabal ya sariya, yana ba da labari, yana ganin abubuwan da suke faruwa ƙasar waje. To in mun tsaya irin wannan zai ɗauke mana lokacin tafsiri. To gaibu na siddiqai kenan. Akwai kuma wani gaibu na ƙarshe wanda wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba za a san komai na ilimin Allah ba sai abin da ya ga dama ya sanar. Yana faɗin haka kuma Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu bayana. Wannan kuma kowa da kowa, musulmi ne kafiri ne, Allah zai iya sanar da mutum abin da wasu ba sani ba. Kana zaune a ƙasar ku, sai wani kafiri ya zo daga wata ƙasa ce in an tona nan za a samu fetur. Allah ya shiga ya duba ya gani menene gaibu ne. Za a samu siminti, za a samu gold, za a samu gas, za a samu kaza kaza, in an tona za a samu. Kai baka tona ba, shi bai tona ba, shi ma bako ne, amma ya gaya maka. Matarka za ta je wajen likita, likita ce matarka za ta haifi ɗa namiji ko ta mata ko kaki ko kasu, haka za a yi. Za ta haifi ‘ya'ya biyu, gaibu ne ko ba gaibu ba ne? To irin waɗannan abubuwa alimul ghaibi kenan, fala su ala ghaibi ahadan. To haka Allah yake sanar da mutane abubuwan da baka sani baka nemi wanda ya san su ya sanar da kai su. Saboda haka Allah ya je gaibun sa. Alimul ghaibi wash shahada, alimul ghaibi wash shahada, fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah shine masanin abin da yake fake, wash shahada da abin da yake bayyane, fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke hada masa. Anan irin waɗancan mutane masu zagin wale, masu zagin dari kusa cewa annabi ma bai san gaiwa. La ilaha illallah. Annabi tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. In annabi, duk wanda ya ce annabi bai san gaibu ya zama kafiri. Sai dai in mutum ya ce gaibun da yake banci Allah annabi bai san shi, wannan gaskiya ne. Wato huwiya kenan, kunhul haqqi, abin da yake tsakanin huwiya da ahadiyya. Amma duk abin da ya gangaro daga ahadiyya zuwa wahidiyya zuwa muhammadiyya har ya zo a alamun nasuti, to wannan kam kowa ma Allah zai iya sanar da shi, ba wani damuwa tsakanin nasut da malakut da jabarut. To daga nan ne in an haye an wuce zuwa alamun lahutu, tsakanin lahutu da huwiya, nan ne zai keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai addu'a.
To.
An kawo har ya fita ta ya gudu Qur'ani sadaka.
An gaba tambayoyi.
An ga ba da hutun tambaya sai ayi addu'a.
Lokaci ya Alhamdulillah, Allah ya mana gafara. Salatan tu'arrifuna biha iyyah. Allah ya sa mu san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shehunan mu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci. Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karya ƙarya, ya tabbatar da gaskiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatunmu da bukatun wanda muke musu addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.